Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kafin na ankara sai gani na ya riƙe ta sun jera suna maganganu ƙasa-ƙasa suna hawa ƙafar bene. Nan take na nemi yawun da ke bakina na rasa. Hawayen dai da nake ƙoƙarin dannewa suka kubce min. Da saurin gaske na tashi a fusace na shige ɗakina. Na zauna a bakin gado, hawaye masu masifar zafi suna kwaranya a kan fuskata. Tambayoyi na riƙa jerowa kaina da kaina, shin ni ɗin wace iriyar amarya ce? Wace irin wulaƙantacciyar amarya ce ni da ba a zumuɗinta? Tambayar da na riƙa yi wa kaina da kaina kenan a daidai lokacin da na zauna a bakin gadona tare da zabga uban tagumi. Ashe, ashe Alhaji Nura mijinta ce ne a gidansa? Shin me hakan yake nufi ne? Shin yana so ya nuna min cewa matarsa ta fi ni daraja a gurinsa? Tambayoyin da na riƙa yi wa kaina kenan ina wani irin kuka na baƙin ciki tare da wasu zafafan hawaye. Shin a yanzu Alhaji Nura ya fifita matarsa a kaina kenan? Yana nufin matarsa ta fi ni daraja. To ina ga idan ya fahimci abin da yake lulluɓe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da na ringa nanatawa kenan a cikin zuciyata, ina yi tare da ci gaba da addu'a. Ina roƙon Allah dukkanin abin da zai zo min na ƙaddara to ya zo min da sauƙi. Hakika na tabbatar da cewa zan fuskanci ƙalubale a cikin zamantakewar aurena. Ɗakin ya shigo tamkar wani mutumin kirki, ya mayar da ƙofar ya rufe, ɗauke kaina nai har ya ƙaraso inda nake tare da tsayawa. Yana faɗin, "Gimbiyar mata, ki haƙuri na barki a ɗaki keke kaɗai ko? Wallahi maman Yasira ce take fama da mura. Shi yasa na tsaya a gurinta na tabbatar da ta sha magani ta kwanta kafin na taho." Shiru na masa ba tare da na bashi amsa ba, ya ce da ni, "Ki tashi ki je ki ɗauro alwala ki zo mu gabatar da sallar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki." Ba tare da na ce masa uffam ba na miƙe na shiga toilet na fara ɗaura alwala. Banɗakin ya shigo ya tarar da ni a lokacin da nake ɗaura alwalar. Ɗauke kaina na yi har na idar da alwalar na fito daga banɗakin na bashi wuri. Addu'a ya yi sosai muka shafa. Na miƙe tare da komawa bakin gado na zauna abina. Ledojin da ya zo da su ya ɗauko ya hau warwarewa tare da faɗin, "Amarya, ki sako ki ci abinci ko?" Na ce da shi ni kam a ƙoshe nake. Jim ya yi na ɗan wani lokaci kafin daga bisani ya ce da ni, "Kin san dai yau tsakanina da ke akwai harka ko? To ya kamata ki ci abinci ki cika cikinki domin kada ki galabaita." Ɗauke kaina na yi ban ce masa komai ba, ya murmushi. A nutse ya ɗauko kazar amarcin ya soma ci. Yana ci yana haɗawa da lemo. Ci ya yi sosai ya cika cikinsa ƙyat kafin ya fara ɗan gyara gurin. Duk abin da yake yi ina zaune ina kallonsa. Banɗakin ya shiga ya wanke bakinsa ya fito. Hasken ɗakin ya rage ya mai da shi dark. Gabana ya tsananta faɗuwa a daidai lokacin da na ga ya cire rigar shaddar da take jikinsa ya hayo gadon. Na ɗan ja da baya ina kallonsa. Hannunsa ya sanya ya janyo ni jikinsa yana ƙoƙarin cire min mayafin da yake jikina. Jikina ya riƙa wata azababbiyar karkarwa, ina noƙewa ina kare jikina. Alhaji Nura ficewa ya gaba ɗaya daga hayyacinsa ganin zahirinta, sai kawai nan take ya shiga wasu irin sambatu. Nan da nan ya shiga wasa da sassan jikinta. Ni dai ina kwance ina kallonsa yana ta faman sarrafa ni. Gabana na ci gaba da faɗuwar abin da zai faru. Jin yana karanto addu'ar saduwa da iyali.
Hakan ya sa ni na rintse idanuna, jikina ya shiga karkarwa tun kafin ya sadu da ni. Sai kawai na shiga zubar da hawayen baƙin ciki da takaici. Ya jima yana ƙoƙari wajen ya ga ya cimma nasara, amma duk da haka sai da ya gano cewa matar tasa ba budurwa ba ce. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, amma haka ya daure ya ci gaba da abin da yake domin ya sami biyan buƙatarsa. A gaskiya ya yi matuƙar mamakin yarinyar, ashe dai duk maganganun da ake kawo masa a kanta gaskiya ne. Gashi yanzu ya gaskata tunda har ya riga ya same ta a haka, ya tabbatar da cewa ba budurwa ba ce. Ni'imar ta ce ta sanya shi a wannan lokaci ya ɗan sami sassauci, amma dai duk da haka sai ya tuhume ta akan cin amanarsa da ta yi. Sau biyu Alhaji Nura yana samun natsuwa da Sa'ida, amma abin mamaki baya yarda ya zuba a cikin jikinta. A duk lokacin da ya zo hakan sai ya fitar da shi ya zubar a waje. To me yasa Alhaji Nuran yake yin haka, kuma menene manufarsa? Cikin tsananin bushewar maƙogwaro na miƙe zaune tare da kare jikina da zanin gadon da ya ci kurkuɗe saboda tsabar dabdalar da aka yi a kansa. Gajeren wandonsa ya ɗauko ya sanya a jikinsa, ya sauka daga kan gadon ba tare da ya ko kalli inda nake ba. Banɗaki ya nufa kai tsaye domin ya je ya gyara jikinsa. Cikin mutuwar jiki gami da nadamar rayuwa na bi bayansa da kallo. Wata masifaffiyar fargaba ce ta zo ta tokare min a cikin ƙahon zuciyata. Hakika ya fahimci dukkanin lamarin da ake ciki, ko ga yadda ya sauka daga kan gadon yana cike da ɗacin rai. Motsin fitowarsa na ji daga banɗakin, sai na sauri na sunkuyar da kaina. Gaba ɗaya jikina duk ya bi ya mutu saboda tsabar nadama da matsananciyar kunyar da nake ji ta sa kwata-kwata bana buƙatar na haɗa idanuna da nasa. To ganin ya nufi wardrobe ne ya sa na sami sararin miƙewa, inda na sauko daga kan gadon na nufi banɗaki. Gaba ɗaya jikina duk a saɓule, babu wani ƙwari a tattare da ni. Shiga banɗakin na yi na tsuguna tare da takure kaina a guri ɗaya. Takura nake a guri guda gaba ɗaya don na bi na tsangwami kaina. Wani mahaukacin kuka ya kubce min, na sanya hannu na toshe bakina da nufin na danne kukan. Amma ga baki ɗaya sam damar hakan ba ta samu ba, dole ina ji ina gani na haƙura na ƙyale kukan ya fito, inda na ta sharɓarsa tare da share hawaye da majina. Khalid, Khalid, Khalid ya cuce ni, ya ta gayyara min rayuwa. Wannan ce ranar farko da kowace mace take alfahari da ita a rayuwarta. Matuƙar ita ɗin ta yarda da kanta cewa ita cikakkiyar budurwa ce, to dole ne ta yi tinƙaho da wannan ranar ta daren farko na amarcinta. Amma ni na kasance cikin ƙunci da baƙin ciki sakamakon abin da ɗan uwana na jini ya yi mani. Khalid baya sona, domin da Khalid na sona ba zai taɓa keta min rigar mutunci na ba. Na jima a banɗakin ina kuka tare da damuwa da ɓacin rai da nadama akan abin da ya same ni. Hakan dai na daure dukkanin damuwar da take damuna kafin na yi wankan tsarki na lallaɓa na fito. Ina fitowa na samu ya kashe fitilar ɗakin, sai wani azababben duhu da ɗakin ya yi. Da ƙyar da lalube na samu na je na ɗauki wayata a kan miro, inda na haska na kunna torchlight ɗin wayar. Can na hangi zanin gadon da ya ɓata ya cillar da shi a ƙasa, ya ɗauki wani ya shimfiɗa yana kwance a kan gadon. Babu kuzari a jikina na je na lalibi rigar bacci doguwa mai laushi wadda take haɗe da hula na sanya. Haka na je na lallaɓa na kwanta a kusa da shi. Sai kawai na ga ya matsa can gefe tare da juya min baya. Haƙuri na yi na tsirawa bayan nasa idanu tare da ayyana abubuwa kala daban-daban. Yanzu kowane irin hukunci zai yanke a kaina? Hakika al'amarin ya matuƙar sosa masa rai. Ransa ya yi masifar ɓaci, musamman ma idan ka ga yadda ya sha kulatin ɓangaro da ni. Ko banza na san da ya sami budurci a tattare da ni da zai taimaka min da wani abu. Amma saboda ya same ni ban cika mace ba ya sanya da ya biya buƙatarsa ya yi watsi da ni. Wannan dalilin ne ya sanya shi har ya juya min baya. Ko da yake ba na ganin laifinsa akan abin da yake yi, domin abin da kowane namiji yake kulafici kenan.
Matuƙar ya auri matarsa ya kuma tabbatar da cewa budurwa ce, to babban burinsa a ce shine zai fasa tantanin budurcinta. Zazzafar ajiyar zuciya na sauke tare da gyara kwanciyata, inda na tsirawa rufin ɗakin idanu. Yanda na ga rana haka na ga dare saboda tsabar fargabar da take cikin zuciyata. Tsananin fargaba da damuwa ne suka hana ni rintsawa. Shi kuwa baccinsa yake yi sosai har da munshari. Domin na san babu abin da yake damunsa. Asuba na yi ya miƙe, ko gefe na bai duba ba. Yana sauka daga kan gadon ya miƙe ya nufi banɗaki. Sauri na yi na tashi zaune tare da sauke ƙafafuwa na ƙasa. Idanu muka haɗa da ni da shi a lokacin da ya fito daga banɗakin. Na yi gaggawar kawar da kaina, kunyarsa nake ji wallahi. Fita ya yi daga ɗakin ɗaure da alwala, na sauke ajiyar zuciya. Yayin da na yi sauri na sauko daga kan gadon. Yayin da ni ma na shiga banɗaki domin na ɗaura alwala. To har gari ya waye sosai ne wanka na shirya jikina babu labarinsa. Na ɗaga kaina na dubi agogon da ke kafe a jikin bangon ɗakin, ƙarfe 9:30. Tun lokacin da ya tafi sallar asuba har yanzu bai dawo ba. Cikin rauni da sarewa na sauke kaina ƙasa. A cikin zuciyata nake addu'ar Allah ya sassauta min. Da sauri na ɗago kaina jin motsin shigowarsa cikin ɗakin. A wannan karan dakewa na yi, ban ɗauke idanuwana daga kan nasa ba tun lokacin da muka haɗa ido da shi. Ban nuna tsorona ba har zuwa lokacin da ya ƙaraso kusa da ni. Mamaki nake yi a cikin zuciyata. A lokacin da ya fita daga ɗakina, jallabiya ce a jikinsa. Amma abin mamaki, yanzu ya shigo cikin sabuwar shadda gambari sai zabga ƙamshi yake. Shin a ina ya wanka har ya kintsa haka? Zuciyata ce ke yi mani wannan tambayoyin. Kusa da ni ya zo ya zauna yana yi min wani irin kallo. Hakan ya sanya jikina ya sake mutuwa. Jiki a sanyaye na dake tare da cijewar zuciya. Na dube shi tare da faɗin, "Alhaji, barka da asuba, da fatan ka tashi lafiya." Bai amsa min gaisuwar da na yi masa ba kuma bai fasa watsa min kallon tuhuma ba, sai kawai na shiga wasa da hannuna ina jiran abin da zai biyo bayan kallon da yake min. "Sa'ida, me yasa kika yaudare ni kika sa na aure ki a matsayin budurwa?" Tambayar da ya min kenan wadda ta sanya zuciyata ta kusa ta faso ta fito waje. Jarumta na aro tare da dakewa na ce masa, "Alhaji, wace irin magana ce wannan?" Ido ya zuba min fuskarsa a haɗe ya ce da ni, "Kada ki mayar da ni shashasha mana. Ba a kanki na fara auren budurwa ba, matata Murja. Da budurci na aure ta kuma a kanta na sanya yake. Don haka jiya na tabbatar da cewa ke ba cikakkiya ba ce, domin duk wani gyare-gyare da kika yi a gurin sai da na gane. Budurci daban yake da komai." Wasu zafafan hawaye masu zafi suka kubuce mini. Na fashe da kuka tare da faɗin, "Yanzu Alhaji, shaidar da za ka yi min kenan? Ashe shi yasa na ga kana ta ƙunci tunda ka tafi sallar asuba baka dawo ba sai yanzu. To ina so ka sani cewa ni ba 'yar iska ba ce, barantana ka yi zargina ko kuma ka yi zaton a wajen yawon tazubar na sayar da mutuncina. Sabida haka ni ban san wata magana ba, budurci na kai ne ka karɓa ba wani ba." Cikin kame-kame nake magana, gabana kuma na ci gaba da faɗuwa. Ya ce da ni, "Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan gaya miki." Na yi shiru na zura masa idanu ina share hawaye. Ya ce da ni, "Tun kafin na aure ki mutane suke kawo min suka a kanki. Suke kuma gaya min cewa babu abin da kike yi a gurin aikinki sai lalata da maza. Wannan dalilin ya sa na gaskata abin da suke faɗa domin kuwa na ga zahiri. Abin da zan gaya miki shine kada ki mayar da ni ƙaramin yaro, na san komai. Kin yaudare ni kawai kin cuce ni. Ashe kin san baki da kamun kai kika sa ni na tsaya na ɓata wa kaina lokaci wajen neman aurenki." Ina wani irin kuka na zube gabansa, hannunsa na riƙe tare da faɗin, "Wallahi Alhaji, duk ƙarya ce, duk ma sharri ake yi min, kada ka gaskata maganar da mutane suke faɗa. Wallahi zan iya rantse maka da Ƙur'ani ni ba karuwa ba ce, ba na bin maza. Budurci kuma da kake magana a kansa, watakila ya fita da kansa ne saboda tsawon lokacin da na ɗauka a gida ban yi aure ba.
Bayan haka kuma kaga kullum ina zirga-zirga, ina zuwa gurin aiki bana zama, hawa keke napep da kuma hawa babur. Shi kansa yana iya janyowa na rasa budurcina. Shiru kawai yayi ya zura min idanu yana kallona, da alamun akwai sassauci a tattare da shi. A sanyaye na ce masa, don Allah ka yarda da ni, ka yarda da maganata, wallahi ban yaudare ka ba. Kada ka amince da maganganun mutane a kaina, wallahi sharri suke yi min. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarai. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.